To da yawa 'yan bidi'a, saboda a ɓadda mutane, a buɗe ƙofar roƙon wani koma bayan Allah, a buɗe ƙofar neman taimakon wani ba Allah ba, to sai a yi ta kawo, ai kai ma kana neman taimakon 'yan sanda, ai kai ma ai kana kiran fire service, kai ma ai kana kiran police in barayi sun tare ka. Wai dai duka duka shine don dai a ɗauki wannan hakkin Allah a ba mu Allah. To yanzu idan ana maganar roƙon Allah, ana maganar neman taimakon Allah, ana magana ne akan wannan neman taimakon 'yan sanda? To ba wanda bai karatu ba da wannan za a ruɗa shi. Duk abin da Allah ya halatta wadda wani yake da iko a kai. Jiya muka karanta hadisin Bukhari da Annabi yake cewa na Fatima, salini min mali ma shi'ti, ki roƙe ni daga dukiya na duk abin da kike so. Ashe kenan idan abin mutum zai iya za a roƙe shi, shi ma kuma ba zai bayar ba sai da izinin Allah. Amma in akwai buƙatar a roƙe shi kuma na da iko a kai, sai a roƙe shi. Wannan kuma ya shiga ƙarƙashin iza sa'alta fas'alillah. Annabi ya faɗa a hadisi, yana gaya wa Kabisa, ya ce innal mas'alata la tahillu illa li ahadi thalatha. Roƙo baya halatta sai wa ɗayan mutane uku. Ok, ina kenan wannan ya nuna za a iya roƙo a wajen wani akan wata buƙata. Amma mun fahimta yin ruwa? Annabi ya ce innal mas'alata la tahillu illa li ahadi thalathatin. Ka roƙa a taimake ka baya halatta sai in ka fada ɗayan ukun waɗannan matsaloli. To amma dai ashe kenan idan mutane abin da za su iya taimakawa ne, ya halatta a roƙe su ko bai halatta ba? Amma kana bukatan ƴaƴa masu albarka, wa za ka roƙa angon? Wani malami za ka roƙa angon? Shi ma sai ya yi dace ya aiki masu albarka. Jama'a mun fahimta? Ana tafiya a mota, taya ya fashe, wa za a roƙa? In tayan ta fashe, za ka buga wa makanikin ka waya ne a lokacin? Za ka kira wani shehi ne? Za ka kira wani waliyi ne? Wa za ka kira? Allah. Allah. Saboda wannan gurbin hakki ne na Allah shi kaɗai, ba wadda ya isa ya shigo wannan wajen in ba Allah ba. Wa idza sta'anta fasta'in billah, in zaka nemi taimako ka nemi taimakon Allah. To amma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akihi. Allah na cikin taimakon bawa, yana shirye ya taimaka wa bawa in bawa zai taimaki ƴan uwansa. Ashe kaga taimakon da ake magana a nan daban, fa idza sta'anta fasta'in billah abin da ake magana daban.
Allah ya saka.
Mun fahimta ƴan uwa? Da Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya, ai kan abin da za mu iya taimakon yan uwanmu ne. Annabi ya ce manista azakum billahi fa'idhu, duk wanda ya nemi tsarin ku ya haɗa ku da Allah, Annabi ya ce ku bashi kariya in da ku iya. Wani ne barayi suka tare shi ko suka shigo mishi gida ko da su mai ƙwace, sai ya nemi ɗaukin ku, Annabi ya ce ku zo ku taimaka mishi. To yanzu wannan shine ake nufi da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ashe abin da wani yake da iko a kai an baka dama matuƙar buƙatar abun ta taso. Wa man sa'alakum billahi fa'atuhu, Annabi ya ce duk wanda ya gama ku da Allah ya roke ku da sunan Allah, Annabi ya ce ku bashi. Wa man da'akum fa'ajibuhu, wanda ya kiraye ku zuwa ga walima ko wata gayyata da bata saba ma Allah ba, Annabi ya ce ku amsa. Mai kuwa duka duk kuna fahimta? To yanzu wani ya ce maka to ai kai ma kana kiran dan sanda. Jama'a mun fahimta? Ai ka gane bambancin abin da ake nufi. To idan kana so ka zama ƴantacce, ƴantacce, wallahi har sai ka riƙe Allah shi kaɗai. Har kuma sai ka yadda ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi.
Allah ya samu dace.
Amin.
Yau za mu tashi a farkon aya ta 3. Allah ya mana jagora. Na'am.
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو، فأنى تؤفكون.
Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, uzkuru ni'matallahi alaikum. Allah ce ku tuna ni'imomin Allah akan ku. So idan Allah na so ya nusar da kai, yana so ya ankarar da kai shi wane ne, sai ce ka tuna ni'imomin da ya maka. In ka ji ana tunasar da kai ni'ima, to akwai abin da ake so a tsinkayar da kai. Idan ka gamsu da ni'imomin da aka maka, in ka gamsu da ni'imomin da aka maka, to ba za ka ji nauyin biyayya ba. Yau a duniya ma mai gidan kai ke ce ka mishi butulci, to Allah bari ya gaya maka abin da ya maka, kai kuma ka ga irin butulcin da kake mishi. Kana zagin yaron gidanka, kana cewa ya maka butulci, kai butulci dubu nawa kai wa Allah? Haka ne. Ka duba abin da kama yaron gidanka, ka dubi kai abin da Allah ya maka. Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ba mu ba kenan? Allah ce uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin Allah da ya ni'imtar da su a kanku. In za ka waiwaya ka kalli ni'imomin Allah, ba dalilin da zai sa ba za ka bi Allah ba. Ba dalilin da zai sa ba za ka bi Allah ba. Ka dubi tun daga halittarka, halittarka, ka kalle ka, ka kalle ka, ganin ka kawai ya isa ya isar maka da ƙwararre ne ya yi ka. Mai ilimi ne ya yi ka. Ka kalli kanka, ka kalli dabararka da wayonka da basirarka, ka san wadda ya yi ka ai ƙarshe ne. To Ubangiji saboda ya tunasar da ɗan adam, sai da ya ɗauko mishi lissafi, wallahi tun daga digon maniyin da ya yi shi, saboda ya nuna mishi ƙarfinsa da ni'imominsa a kansa. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin.
الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
Allah.